لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya yi mana baiwa ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi 23 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda yau ɗin ita ce ranar 24 ga watan huɗu shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a jiya mun tsaya ne kan ayoyi na Suratul Baƙara da Allah Tabaraka wa ta'ala yake kwaɗaitar da mu dangane da kyautatawa da lura da kuma kare mutuncin matan da aka rabu sakamakon ainihin wani dalili wanda ya sa aka rabu ɗin. To kar a manta da mutunci da mutuntawa da kuma kyautatawa ɗiya mace, duka dai cikin ayyuka na musulunci da malamai kan ce mahasinul Islam, wato kyawawan ɗabi'u na musulunci. Ko da an rabu, wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta dai da mutunci tsakani da kyautatawa gwargwado bakin iko. To a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 243, haka ne ko, a cikin Suratul Baqara, faɗin Allah ta'ala: alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala bayan duk wancan bayani da ya gabata sai ya karkata hankalinmu kuma kan wata kissa muhimmiya, domin dai ƙara tattaro hankulanmu da duk abin da muke da shi na lura mu maida shi zuwa ga Allah, mu gane Allah, mu gane girman Allah. Allah ta'ala da yake mana waɗannan tsare-tsare, mu sani komai a hannunsa yake, kuma yadda ya so haka al'amura suke gudana. So don haka idan ya ba da umarni ana bin wannan umarnin ne. Allah ta'ala ya ce ba ku da labari, shin ba ku gani ba wasu mutane allazina kharaju min diyarihim, waɗanda suka fita daga cikin gidajensu, suka tsere daga gidajensu, suka tsere daga wurin zamansu. Allah ta'ala ya ce wa hum ulufun, kuma su ɗin nan dubun dubata ne, domin uluf yana daga cikin jam'ul kasara, ko jam'ul kasara, wato jam'i na yawa. A cikin jam'i akwai jam'ul killa, akwai jam'ul kasara. Duk wannan mun san, in na ɗauko shi zai ci lokaci sai in ƙyale shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce baka gani ba ya kai Annabi Muhammad, baka gani ba ya kai musulmi, illazina kharaju min diyarihim, mutanen da suka tsere daga gidajensu, wahum ulufun, suna da yawa, su dubun dubata. Me suka tsere mawa? Ya ce hazaral mauti, hazaral mauti, saboda tsoron mutuwa.
Baka ga waɗanda suka bar gidajensu ba saboda tsoron mutuwa, saboda tsoron kada su mutu? Faƙala lahumullahu mutu. Sai Allah ta'ala ya ce tunda mutuwa kuke gudu to ku mutu. Ana gane magana? Idan da wani zai ce ma ka mutu, ba lalle ba ne ka mutu. Amma in dai Allah ya ce mutu, an gama. Domin inna ma amruhu idza arada shay'an.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
To wannan shine Allah. Al'amarin Ubangiji idza arada shay'an, idan Allah ya nufi afkuwa wani abu ya faru, abin da yake ce mishi kun, kasance. Idan rai ne zai ce kun fakana, sai kawai ka gan shi. In mutuwa ce ce mutu, sai a mutu. Faƙala lahumullahu mutu. Sai Allah ya ce ma waɗannan mutanen, tunda mutuwa kuke gudu, to na ba ku umarnin ku mutu. Sai kowa ya faɗi ya mutu. Suka ɓingire nan nan take, ba wanda ya rage bai mutu ba. Ba mutuwa suke gudu ba, sai Allah ya ce to duk su mutu. Sai ko suka faɗi suka mutu. Thumma ahyahum, sai Allah ta'ala ya dawo da su, ya rayar da su. Sun mutun kuma ya rayar da su. Kenan wanda yake da ikon ya kashe ka ya rayar da kai, mai da al'amarinka gare shi ka huta. Ko? Mai da komi naka gare shi ka huta. Sai Allah ya ce inna Allah lazu fadlin ala nasi. Kai ku sani Allah ma'abocin falala ne ga mutane, walakin na aktharan nasi la yashkurun. Da yawa daga cikin mutane ba su gode wa falala Allah. Da dama daga cikin mutane Allah zai musu falala, amma falalar ba ta yi musu amfani. Yanzu nan gaba ɗaya mu muna cikin falalar Allah. Daga ciki wannan zaman lafiyan da muke. Ana ganewa? Zaman lafiyan na akwai inda ba su isa su yi zaman wannan karatun ba ko suna so su yi, kuma a wannan ƙasar suke. Ba su isa su zauna a wannan karatun ba, a shirya karatu hankali kwance, a yi a tashi, a yi tambayoyi. Malam ba su isa ba, wannan damar ta kubce, ba sa cikin wannan falala. Mu ko Allah ya mana ita. Jama'a muna gane wannan. Daga ciki ai kai ka san an yi shekara da ba mu yi wannan karatun ba. Ko? Saboda me? Saboda corona. Sallar ma ba a yi ba. Ashe Allah ya ba ku dama ku zo ɗakin shi ma ku bauta mai, falala ce yake muku. Sai ce walakin na aktharan nasi la yashkurun. Da yawa daga cikin mutane ba su gode wa Allah, ba su duban abin da Allah ya masu. Shi yasa in ka karanta al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsir min kathirin i'dadu jama'ati min al-ulama na Safiyur Rahman al-Mubarak Furi, Allah ya ji kansa, yace wannan aya za ta karantar da mu qissatu ha'ula'il amwat. Kissa ce ta waɗancan matattu waɗanda Allah ya kashe, kissar matattu. Ana ganewa? Sai kira su me? Matattu waɗanda Allah ta'ala ya kashe su. Don haka Ibn al-Ha'im da ya ce inda Allah ya ce wahum ulufun, sai yake cewa jam'u alf, dubu, to dubunnai. Ko akwai dubu, akwai dubunnai. Ana gano nan dubu guda ɗaya kenan ko? Dubunnai. To sun bar gidajensu suna dubunnan mutane. Imamu Shankiti a cikin littafinsa Adwa'ul Bayan fi tafsir al-Qur'ani bil Qur'an na shi Sheikh Muhammad al-Amin ibn Muhammad al-Mukhtar ash-Shankiti, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce wannan aya da Allah ya ce alam tara ila allazina kharaju min diyarihim, shin baka ga waɗanda suka fita daga gidajensu ba, wahum ulufun, suna masu yawa dubun dubata, hadar al-mauti, saboda tsoron mutuwa, suna gudun mutuwa suka tashi suka bar gari. Faqala lahumullahu mutu, Allah ya bi su da kalma ya ce ku mutu. To wannan aya, al-maqsudu min hadhihi al-ayati al-karima, manufar wannan aya da Allah ya kawo ta anan, tashji'ul mu'minina 'ala al-qitali bi ilamihim bi anna al-firara min al-maut la yunji. Ana ganewa? Allah ya kawo wannan ayan ne don ya kwadaitar da masu imani akan jihadi, su samu ƙwarin gwiwa wajen faɗa in za a yi, su tsaya su yi jihadi da gaske. Jama'a muna gane wannan? Ba za ka iya cire jihadi a cikin musulunci ba, sai dai in musuluncin za a bari.
Sai dai zan baka uzuri idan baka fahimci ma'anar jihadi ba. Da an ce jihadi, da yawa sai mutum ya ɗauko 'yan Boko Haram, kaga bai fahimci jihadi ba. Ana ganewa? Da an ce jihadi, mutum ya iya ɗauko irin su Usama bin Laden da ire-irensu, su ne ma'aunin jihadi. Malam, baka karanta musulunci ba ne. Ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi jihadi ko bai ba? Annabi ya yi jihadi. Annabi shi ne farkon wanda ya fara jihadi. Kenan duk wanda zai misalin jihadi, da wa ya kamata ya yi? Da Annabi Muhammad. Sai dai jihadin manzon Allah ya saba da irin na 'yan Boko Haram, saboda su ba tsarin musulunci suke ba, don haka ba Annabi Muhammadu suke bi ba. Ana ganewa? Tsarin jihadin Annabi, idan ya tura sahabbai za a je wajen yaƙin da aka matsa mu ya zama dole sai mun yi yaƙi, Annabi sai ya ce la taqtulu shaykhan, kar ku kashe dattijo mai shekaru, walam ra'atan, idan mace kun ganta ma kar ku taɓa ta, banda mace, banda tsoho, wala walidan, banda yaro, wala taqta'u shajaratan, bishiya kar ku sare bishiya. Annabi ya ce kar ku ƙona, kar ku ƙona bishiya, kar ku ƙona gida, kar ku ƙona wurin ibada. Sannan in ya kama za ku yi kisa, tunda faɗa ake ai ku kashe a kashe ku ko, Annabi ya ce la tumathilu. Mu a tsarin jihadin mu ba ma lalata gawa, ko yaƙi akai, gawawwakin da musulmi suka kashe sun fi tsafta akan su kisan da aka yi musulmi. Baffan Annabi aka kashe fa, aka farka cikinsa fa, aka cire zuciyarsa, aka cire kaza, aka yi fata-fata da hanjinsa, aka lalata gawarsa, aka sassari fuskarsa, aka yi masa dugu-dugu. Annabi ransa ya ɓaci, Annabi ransa ya ɓaci, ya ce sai na wa mutum sama da 30 haka. Allah ta'ala ya turo masa mala'ika Jibrilu a tambayi Annabi aikinsa yake yi ko nawa? Ko aikinsa yake yi ko na Allah? To Allah bai yadda a yi haka ɗin ba, ramuwar da za ka yi Allah bai yadda a yi ba. Kuma Annabi ya ce ya bari, kuma ya janye maganar. Ya ce ba don kada Safiya ta damu ba, ita da take yar uwar Hamza, ana ce uwa ɗaya uba ɗaya, kuma a liƙe suke sun saba. Ka san ko cikin yan uwanka akwai wanda zaka fi sabo da shi. Ana gane wannan yanayin ɗabi'a ɗan adam ne. Ya ce ba don kada ta damu ba, da nan zan bar gawarsa, zaki ya ci, damusa ta ci, tsuntsaye su ci, ranar tashin alkiyama kowa Allah zai tada shi daga cikin ƙasa, shi ko Hamza Allah ya fito da shi daga cikin dabbobin nan. Shine Asadullahi ko sayyidu shuhadai, zakin Allah, kuma shine shugaban masu shahada. Don haka abin da nake so mana shimfiɗa, idan aka ce jihadi, to asali Allah ya shar'anta jihadi ne domin mata, domin yara, domin addini, don masu rauni. Yanzu ne lokacin jihadi, a haɗa matasa wanda za su yi sacrifice, a je a tunkari 'yan bandit duk inda suke a daji a bisu, saboda sharuɗan da ake yaƙan mutane domin su sun haɗu a kansu. Sun kashe yaro, sun kashe mace, sun kashe tsoho. Yanzu daga cikin mutanen da suka riƙe akwai wanda na gani jiya a gidan talabishin, mahaifiyarsu shekara 80 tana hannunsu, shekara 80 kuma ba ta da lafiya, tana shan magani. Shi ne ke tambayar ɗan jarida, ya ce kai ya kake gani mahaifiyata shekara 80, ruwan sama ya bige ta, rana ta bige, tana cikin daji, ba shimfiɗa kwanciya, ba abinci, ba ruwan sha, ba sa cikin ya za a yi hankalin mai kwanta? Kai wani magana za a yi mana hankalin mai kwanta? Waɗannan 'yan bandit bai kamata kaɗai a ƙyale gwamnati da su ba, kamata ya mu tasa su gaba da addu'a, ai te musu kunuti, ai te musu addu'o'i, ai te musu tofin alatsi ne, ai te musu duk abin da za a yi musu, Allah ya kifar da su. Ɗaya kenan. Abu na biyu, a haɗa matasa, ga mu da su, Allah ya ba mu da yawa. Waye yadda zai je jihadi saboda Allah? Hayya alal jihadi, a zo a je a yaƙi waɗannan mutane. Sun tada gari, sun kashe hakimi, sun kashe dagaci, sun kashe mai unguwa, sun kashe ɗan majalisa, sun ba wanda ba sa kashewa, sun kashe musulmi, sun kashe wanda ba musulmi ba. Ya nuna maka waɗannan maɓarnata ne kawai. Yau idan ka tambaye su me manufarku, me kuke so, me kuke buƙata, me za su gaya maka? Shan jini kawai, zina kawai, a ɗebo mata a yi zina da su a masallaci.
An yi ko ba a yi ba? An yi. A ɗebi mata, yara 'yan mata, a shiga daji da su. Jama'a, waɗannan maɓannata ne. Saboda waɗannan ne Allah ya shar'anta jihadi. Irin wannan aikin ne gwamnatin Romawa da gwamnatin Farisawa suke yi kafin aiko Annabi Muhammad. Da Allah ya aiko manzo sallallahu shi ya zama dalilin gushewar gwamnatocinsu. Annabi ya zama dalilin gushewarsu. Shi yasa lokacin da musulunci ke cin nasara, yana cin gari bayan gari, yana cin gari bayan gari, malam, mutanen garuruwa kamar waɗanda suke Misra sai kaga sun aiko wasiƙa zuwa Madina: don Allah, yaushe za ku zo ku 'yanta garinmu? Su fa Ƙibɗawa ne, Kirista da ke ƙarƙashin gwamnatin Kirista, amma suna son musulmi su zo su karɓi garin domin su koma ƙarƙashin musulmi su zauna. Mun gane magana? Saboda mu a ƙarƙashinmu, idan muna gwamnati, ƙa'idar gwamnatin musulunci, wanda ba musulmi ba akwai abin da yake biya, za mu ba shi tsaro. Wanda ya taɓa shi ya taɓa mu, wanda ya taɓa dukiyarsa ya taɓa mu, wanda ya taɓa mutuncinsa ya taɓa mu, domin yana biyan mu jizya. Ana ganewa? Wannan kuɗin da yake biya na tsaro ne, da shi za a biya albashin sojoji, kuma ya yarda cewa ƙarƙashin mu yake. Jama'a, muna gane magana? Dalilin karɓa kenan. Akwai lokacin da mutum zai tsufa, mu koma mu ke biyansa. Sanda yake matashi yana ƙarƙashin gwamnatin musulunci, shi zai riƙa biyan mu, ana biyan sojoji, ana ɗaukar nauyin ayyuka. In ya tsufa, mu mu koma biyansa. Zamanin Umar ɗan Khattabi, ya ga wani tsoho ya tsufa ya fito za shi neman kuɗi. Ya ce, "Kai dattijo, ina za ka?" Dattijon ba musulmi ba ne, sun ce ba Yahude ne dattijon. "Ina za ka je?" Ya ce, "Zan tafi nemo abin da zan biya kuɗin da nake biya duk shekara." Umar ɗan Khattab ya ce, "Wallahi ma an safnaka, wallahi ba mu maka adalci ba. Mu cinye samartakarka kana saurayi, ka nemo kuɗi ka zo ka biya mu duk shekara, yanzu kuma ka tsufa ka sake biyan mu, ba zai yiwu ba." Ya ce, "Biyo ne." Ya je da shi baitul mali, aka je wajen magatakarda da sakatare, ce a rubuta dattijan nan kullum ga abin da zai zo ya karɓa na abinci da abin sha da tufafi har ya koma ga Allah. Ana gane wannan, jama'a? To a yanzu ba wanda ya ce bai san musulunci a wannan gwamnatin ne, ba nan aka aiko tambaya ba, mutum shekara 6 ba a biya shi fensho ba, ko ba haka ba? In ba ka da wani, sai ka shekara 10 haka mutu ba a biya ka haƙƙinka ba, ko ba haka ba? To wannan kwama challenge ce ta fi adalci akan musulunci? Ashe musulunci ya fi me? Ya fi adalci. Mutane an riga an musu propaganda, an sa musu kyamar musuluncin ne. Wannan aya ce ta jihadi, jama'a. Jihadi kuma ana yin sa ne duk da zulm, duk da jahal, duk da shirk. Idan an ga mutane sun kafa barna, ana koya wa mutane shirka da Allah, sai a yi ƙoƙari a kauda wannan barna. Zalunci a kauda shi, kamar yadda aka samu irin 'yan Boko Haram. Malam, ɓannar da Boko Haram ta yi, za a iya shekara 50 ko 100 wani abin ba a gyara shi ba, sai dai kawai a yi haƙuri. Ɓarnar da Boko Haram ta yi. Wannan bandit ɗin su ko ɓarnar da suke yi yanzu, idan ba a shawo kan abin da wuri ba, malam, sai ka je kasuwa za ka sai sa, ba za ka samu sa ka saya ba, saniya ba za ka samu ba. Ana ganewa? Shi yasa malamai in suna magana, hukuma ta saurari malamai. Malamai ba su gaba da hukuma kamar yadda ake tunani. Malamai ba abokan gaban hukuma ba ne. Allah ya ba su wata basira da za su haska muku abin da zai amfane ku. Ga ka'idar ilimin boko, shawara siya kake yi, consultant kuke cewa ko ka je ofis ɗin mutum ya baka shawara akan kasuwanci, baka, za ka biya ko ba za ka biya ba? Eh, ashe shawara zai baka, amma sai ka saya. Sai malami ya zo ya karatun addini, ya gano sirrin yadda za a zauna lafiya da yadda za a ci gaba, sai ya zo yana gaya maka kyauta. Shin ya zama makiyinka? Jama'a, kuna gane abin? Bai zama makiyinka ba, bai zama makiyinka ba. Akwai abubuwa da yawa da ba za mu faɗi a majalisin karatu ba, amma idan hukuma za ta zauna da mu, za mu ba ta shawara yadda za a yi a samu gyara cikin al'amura, don muna cikin kwale-kwale ne guda. In ya kife mun kife, in ya tsira mun tsira. Muna da ƙasa da tafi wannan ne? Kuma in ana maganar security, security, nakan yi mamaki. Security nan, wane ne security nan? Ƙannanmu ne, yayyanmu ne. Jama'a, muna gane wannan? Ƙanne na biyu, uban mu ɗaya, sojoji ne su. Me sunansu? Me za a kira su misali? Jama'a, muna gane wannan?
Kullum ana nuna mana cewa tare muke, tare ake aiki. Ko da kai ne gwamnatin, idan na ga za ka kai mu halaka sai in ce kai dawo nan inda kai za mu kife. Yayya ce ko soyayya? Jama'a kuna fahimta abin? Allah da ya shar'anta jihadi bai kawo jihadi ba kamar yadda wasu ke fassara jihadi. Jihadi ya riga ya samu rashin gata, an riga an fassara shi da wata mummuna fassara. Mu yanzu ƙoƙari kawai muke a gane ma wai me ake nufi da jihadi. Da haka sai wani ya zo ce ai yanzu ba jihadi. A'a, in ka ce ba jihadi baka Allah baka gaskiya ba. Jihadi yana na har ranar tashin alkiyama. Eh, yanzu haka wanda ya tafi a bandit me ya tafi? Jihadi. Wanda ya je boda ya tsaya kar a shigo a kawo mana hari, me yake yi? Ribati. Sunan aikinsa ribat. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ribatu yaumin wa laila. Ka tsaya kai dako a boda, kar a shigo mana da ƙwaya, kar a shigo mana da makami, kar a shigo a cuce mu, a kawo mana hari. Ka tsaya rana ɗaya kai 24 hours a boda kana mana wannan aikin, khairun minad duniya wa ma fiha. Abinda Allah zai baka yafi a baka duniya gaba ɗaya da abin da ke cikinta. Rana ɗaya kawai. Wani wata nawa yake yi? Eh? A ce ba jihadi yake ba. Kawai abin da sojoji da 'yan sanda suke buƙata shine kyautata mai niyyarsu. Custom, immigration, duk abin da kake ka kyautata mai niyyarka. Wannan aikin ka yi shi don Allah. Kuɗin da ake baka kana karɓa ne domin ɗan adam bai rayuwa sai ya ci abinci. Amma aikin kana yi ne don Allah da ƙaunar al'ummarka da ƙaunar ƙasarka da son ka ba ƙasarka kariya. Kai ma wace rawa za ka taka? Jama'a muna gane wannan ko? So don haka shi Imamu Shankiti da ya zo bayanin wannan aya sai ce Allah yana ƙarfafa muminai ne akan yaƙi bi ilamihim. Allah yana sanar da masu imani cewa annal firara minal mauti la yunji, gudun mutuwa bai sa a tsira. Yanzu ba sun guji mutuwa ba ne, Allah ya ce su mutu. Kenan gudun mutuwa ba solution ba ne, ba mafita ba ce. Idan mutuwa ta zo ba gudunta ake ba, tsayawa ake a ga yadda za a tunkari abin. Duk abin da ya zo ana ta mutuwa, ana ta mutuwa, to ba cewa aka yi a tashi a tsere ba. Ya za a yi? Yanzu matakin da ake ɗauka a Zamfara kawai an tada ƙauye suna cewa ya fi ƙauye 800. Shin fi sabilillahi gaba aka yi ko baya? Kuma wannan tunani ne mai kyau. Wani ƙauyen shekarar shi nawa yana nan a ƙauye, yanzu ba shi. Kenan dole a samar da mafita. Shi yasa a irin wannan gaba, duk sadda na zo irin wannan gaba sai na yi addu'a ga gwamna Zulum, Allah ya saka masa da alkhairi. Garuruwan da aka kori mutane 'yan Boko Haram yana mai da mutane garin. Ana ganewa ai, don cin nasara ne ga Boko Haram su tashi gari ba a mai da garin ba. Nasara ce ga al'umma a ce yau an dawo da su garinsu. Jiya na ga wani masallaci a jihar Borno ana tarawihi, abin ya mun daɗi. Malam Allah ya kawo mu lokacin da ana tarawihi a jihar Borno, ana tahajjudi a jihar Borno, ana yin abubuwa kamar wani abu bai faru ba. Kai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wanda ke gwada ma duk wata matsala in Allah ya yarda muka haƙuri za ta wuce. Kaga shi wannan gwamna bai kama ni ce a'a to wanda suke zama zaman gudun hijira su ta zama kawai. Ƙoƙarin shi ya za a ya maida su garin, kuma ya za a yi tsarin da haka bata ƙara faruwa ba. Kuma alhamdulillah mun ga ya ci nasara. Ni da yake ina cikawa sai in ce Zulum ya ci nasara da kaso 90%. Eh, nasarar da ya samu ta kai kaso 90%. Ni haka nake kallon nasararsa saboda abubuwa da yawa. Kuma sannan wannan taimakawa da ake yi a nema ma wa'annan aiki, a taimaka ma wa'annan da abinci, zai rage ta'addanci. Domin wani yunwa za ta sa a ce ɗauke mana wannan abu a buhu ki kai mana shi wuri kaza za mu baki shinkafa. Saboda yunwa sai ta yi. Ce to ka ce za ka bata shinkafa kuma tana da buhu biyu wanda Zulum ya bata ko uku, za ta saurare ka? Jama'a kuna gane wannan? Duk mutumin da yake cikin yunwa yana iya haɗa kai da 'yan ta'adda, wannan babu ko shakka. Duk wanda ke cikin yunwa, ba kowa ke da imanin ya ci gaba da zama da yunwa ba. Don haka gwamna Zulum yana buƙatar addu'an mu, hada sauran gwamnonin da ba su taɓuka komi, su ma mai musu addu'a Allah ya farfaɗo da su. Sauran gwamnonin da suka ba su taɓuka komi, to su ma Allah ya farfaɗo da su. Eh, shi kuma da Allah ya sa shi ya zama zaki, ya zama namijin duniya, muna roƙon Allah ya tsare shi, Allah ya taimake shi, ya ba shi ikon dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali wanda yake Allah ya taimake shi akai. Eh, amma abin da yake abin murna ne. To kaji karka ce ai kai ba jihar ka bace, jihar ka ce mana, ba ƴan uwanka ba ne musulmi a wurin.
Ai yan uwanka ne musulmi, jiha taka ce. Duk abin da ya samu musulmi ya samu musulmi. To kaji, Allah ya dora mu kan daidai. So dan haka gudun mutuwa baya tsiratar da mutum. Fa idza alima al insanu anna firarahu min al mauti aw al qatl la yunjihi. Idan mutum ya gane gudun mutuwa da ainihin gudun kada a kashe shi bai tsiratar da shi, hanat alaihi mubarazatul aqran, wannan zai sa ya jajirce ya tsaya a doka ya doka. Ana ganewa? Ba zan kira sunan garin ba, amma akwai garuruwa yanzu da bandit ba su isa su shiga ba. Bahaushe ya ce makashin maza. A cikin azumin nan yau zai kai kamar kwana 3, akwai wani wana ya zo daga Katsina, yankunan da suke akwai irin wannan matsalar. Ya zo ya aiki a nan wurin, ya zo man gida ziyara. Daga cikin abin da yake gaya mai ce lallai wannan abin yana nan, amma wasu yankuna nasu to alhamdulillah suna gani za a zo a wuce da mashin. Aka ce ko kura ta san gidan mai babbar sanda. Kun gane magana? Yawwa, waɗanda suke bari bari ba ku jin Hausa, ku riƙa magana ana fassara muku, saboda kar a tafi a bakku ai ta karatu ba ku. Eh jama'a, an samu wani bawan Allah a wani gari, ce kwanan nan aka kashe shi, amma da garuruwan shi kaɗai ya buwaya. Idan mutanen nan suka zo, shi dai ba zai harbu ba, duk wani harbi ba dai jikin shi ba. Ana ganewa? Shi kuma haka yake, ba zai harbu ba, ba zai doku ba, ba zai kadu ba, ba ka iya kada shi, ka ɗaga shi ka kada shi ba zai kadu ba. Duk inda ka zo haka dole an haƙura, kuma zai zo ya ƙwace abin da ke hannun mutum kuma ya kashe mutum. Jama'a muna ganewa? Irin waɗannan hatsabiban ai akwai su. To kila sai na ƙarin bayani ku gane. Ya ce to da aka rasa gayya aka yo, aka nemo ire-iren hatsabibai, su haya suka don ya hana su aiki, suka yi hayar hatsabibai irinsa, aka zo sai dai aka ɗauke shi daga garin, kashe shi an rasa da za a kashe shi. Daga ƙarshe sai dai aka yi dubarar da aka yi, aka kwantar da shi, aka ta ɗebo buhuna na ƙasa ana ɗora mai nauyin ƙasan ne ya kashe shi. Ai makashin maza, maza kan ƙarshe. Ai ko yanzu ya yi mai, ya yi ɓarna, dan ya karɓi makaminsu ba a san adadi ba, sai dai i ƙwace makami a hannunsa ya ba soja, i ƙwace ba 'yan sanda, i ƙwace ba jami'an tsaro. Jama'a muna gane wannan? Tunda muna da matasa ga su nan da yawa, su waɗancan ba rashin kunya ba ce, suna da mashin, muƙaddara mashin ɗinsu guda 500 ne ko 1000 ne, kowane mashin ɗaya mutum uku ne a kai, mutum 3000 kenan. Sai mu haɗa matasa 30,000 mu ba su mashina. Gwamnati za ta iya haka ko ba za ta iya ba? Eh? Za ta iya haka? A shiga dajin sai dai mu riƙa bin su da abinci da ruwa, mu ce ba da za ku dawo sai kun ga ƙarshen dajin. Ai na wani gwamna da ya ce a ƙona dajin duk a sa mai wuta. Jama'a muna ganewa? Amma bai yiwuwa a ce a zo gari a ɗebi 'yan mata, a ɗebi matan aure, kuma wai ba a same da za a yi ba. Nan ba ina ganin laifin gwamnati kaɗai ba, suna da laifi, amma mu fa, mu ba mu da laifi? Bai kamata mu yi wani abu ba. Garin da yake da matashi sama da matashi 100, makwabtan kuma suna da sama da 100, can ma suna da sama da 100, a zo a ta wulaƙanta ku. Idan wani yana iya bin wata hanya ya nemi makami, kai baka da tunani ne? Wanda ya bi illegal dan ya kashe mutane, to kai ba za ka illegal din ba dan ka kare mutane? Ko dole sai an yi legal din ko ina? Eh? Dole wani abun lalura tana sa a yi shi, lalura tana sa a yi. Dole mu taimaka wa hukuma, sannan mu zama masu basira. Duk abin da muka gani ba mu gane ba, mu shaida wa hukuma. Yanzu an wuce masallacin nan a ce wani ya zo ya sauka a masallacin nan kawai, an wuce wannan. Wane ne kai? Daga ina kake? Gidan wa ka sauka? A hannun wa ka sauka? Amma mutum na iya zuwa masallacin nan ya zauna abin shi yi wata da watanni, sai radda ya kuntu ka tsiya a neme shi a rasa. A kai dama ba kai ka a kai baka san shi ba. Wani tsari aka yi a ƙasa na rijista, documentation, bin abubuwa? Yanzu ba za mu iya abin da za a samu thumbprint na mutum ba. Duk ba mu da 'yan bokon da za su yi wannan, ba mu da masu ilimin da za su yi wannan. Ya za a yi zamani yana tafiya mu muna guri ɗaya? Wani karatun wallahi ban so in yi shi baro baro, sai dai yanayi kawai ke lalura ke sa ina yin shi. Amma na san kun fahimci me nake so in faɗi.
Nan muna aiki da ilimi, muna yaƙar faɗa ƙarfi, can muna aiki da kaza, can muna aiki da kaza, sannan kuma muna roƙon Allah. Jama'a muna ganewa? Allah ba zai ƙyale mu haka ba. Amma bai yiwuwa a zauna a ta kashe mutane ko a ce a tafi haka. Idan kai magana, gwamna ya ce maka wai federal ce bata ba da jirgi ba, federal kuma ta ce gwamnoni ba sa ƙoƙari. Yanzu wannan abin da ya faru ba zargin juna suke ba? Federal na zargin state government, state government na zargin federal. Mu wannan ba shi muke so ba, mu son ku daina zargin juna. Ku zo mu haɗa kai da mu da federal da state ɗin da mutanen gari da sarakuna da malamai. Me mafita? Ko abin na ko wanda ya bari in an kashe soja bai da yan uwa, bai da dangi, bai da mata, bai da 'ya'ya, alkhairi ne shi a kashe shi? Ba alheri ba ne. Idan an kashe jami'in gwamnati alheri ne? Ba alheri ba ne. Duk abin da zai faru ba alheri ba ne. Ashe muna iya haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu ƙwaci kanmu, amma ba mu tsaya muna kallon ƙasanmu tana narkewa ba, ƙasa tana nema ta rushe, shugaban ƙasa shi ke da laifi, har ma sai ka faɗa yana da laifi. Ai laifinsa ba zai kirgu ba, gwamnoni ma laifinsu ba zai kirgu ba. Amma za mu yi ta faɗin yana da laifi ne ko za mu ga yadda za mu yi? In kana da abun yi, yanzu da nake maganan nan wani a nan yana zaune, ni ban san kai waye ba, amma kai ka san kanka, kuma ka san damar da ke gare ka, ka san rawar da za ka iya takawa. Ba daidai ba ne kai shiru baka taimaka din ba. Kana da damar taimakawa, ba daidai ba ne. Inda hanyar da za ka taimaka kai ka sani, kuma Allah ya san kana da wannan dama, kuma ya san ya baka, ka ce ka ba da shawara in shawara ce, in wani abu za ka fito da shi ka je ka fito da shi. Amma mutane ana kashe al'umma, an koma harkar siyasa. Allah ta'ala ya ba mu mafita. Don haka dai gudun mutuwa, wato baya gudun mutuwa baya tsiratar da rayuka. Jama'a muna gane wannan? Duk yadda muka kai to dole sai mun koma mun bi Allah. To kaji, wa ashara ta'ala anna hadha huwa muraduhu bil ayati atba'aha bi qawlihi, sai Allah ya biyo ayar da wannan ya ce wa qatilu fi sabilillahi.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا.
Yawa, to ba wannan ta biyo ba, wa qatilu fi sabilillahi wa alamu anna Allah
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع واعلموا أن الله سميع عليم.
Allah ta'ala ce ku yi yaƙi saboda Allah, ku yi yaƙi saboda Allah. Yanzu tambaya da nake wasu mutane, idan muka zo kan ayan nan sai mu tsallake. Allah ya ce ku yi yaƙi saboda Allah, ku sani kuma Allah mai ji ne masani. Tsallakewa za mu yi ko kuma faɗa abin da ya faɗa? Jama'a kuna ganewa? Shi yaƙi ba fatan shi ake ba, amma Allah ya san wata rana zai kama ka, sai ya ce maka ka yi tanadi, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, don in ya kama ka yaƙin ka tashi ka yi shi. Jama'a muna gane wannan? In ya kama ka, ka tashi ka yi shi. Akwai abin da kama ka yake, ba kai kake zuwa ka kira shi ba, lalura ce zuwa yake same ka. Yanzu kana zaune a gidanka sai mutum ya kawo maka hari. Don Allah ka je neman faɗa ne ko faɗa zuwa same ka? Ya same ka. Zama za ka yi ko tashi za ka yi kai abin da ya samu? Ashe kenan Allah ta'ala da ya ce ka yi kaza ya san me hikimar da ya sa ya ce ka yi kaza. To don haka Allah ta'ala ya yi irin wannan magana, ya yi ishara cewa qul lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut aw al-qatl.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Allah ta'ala ya ce ƙul, ka gaya musu, lan yanfa'akumul firaru, gudu ba zai amfane ku ba, in farartum minal mauti, idan mutuwa ta zo kuka tsere, awil qatl, ko kisa ya zo, maza suka tashi suka yi ta gudu, suka gudu, lan yanfa, har abada gudu ba solution ba ne. Har abada Allah ya ce lan yanfa'akumul firaru in farartum minal maut awil qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Kai ko an bar ku a duniyan babu daɗin da za ku ji sai ɗan wani lokaci. Daɗin naku ɗan kaɗan ne, ba abin da za ku ji. Don Allah jama'a mu dubi wannan magana. Ko da ka guje wa mutuwan, kwana nawa za ka ƙara? Yanzu waɗanda suka je haɗarin jirgin ƙasa ya ritsa da su suka mutu, masu imani cikin musulmi muna roƙon Allah ji kansu ya gafarta musu.
Aka kashe ɗin nan, akwai wanda ya san cewa ran nan zai bar duniya? Akwai wanda ya shirya barin duniya ran nan? Amma ya bata ko bai bata ba? Domin Allah ya rubuta ran nan ba zai kwana ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, duk wanda ka gani a cikin jirgin nan, ko in takaita in ce 99%, to suna shiga jirgin nan ne domin gudun kidnappers. Eh? Dalilin shiga jirgin nan kenan, saboda process na shiga jirgin yana da wahala. Ni na gaya muku akwai mutumin da aka saida wa ticket ₦20,000, ina zaune. ₦20,000, ticket ɗin 1,500. Ticket ɗin 1,500 aka sayar mai 20,000. Motarsa ta fi miliyan 10. Ga ta nan ya parking ɗinta a railway station. Yana neman duk yadda za a iya samu wannan ticket ɗin saboda buƙata ta kama zai yi tafiya, kuma baya iya bin hanya. Me ke sa mu ƙi bin hanya? Tsoron mutuwa, tsoron wahala. Yanzu waɗanda suke yau azumi, a ce za ka yi azumin watan Ramadana a cikin daji, azumin watan Ramadan a cikin daji, wai kai ka san bala'i da masifa da mutanen da aka kama a cikin jirgin nan suke ciki? Ba fa 'yan bandit ba ne kaɗai suka kama su, Boko Haram ne. Haka suka faɗi, Boko Haram, wanda Boko Haram babban aikinsu shine shan jini. Ƙungiya ce ta shan jini, ta kashe mutane, shine aikinsu. Babu tausayi, ba imani cikin al'amarinsu. Har gara bandit da su, tunda bandit suna da alamun yunwa, in ka ba su kuɗi za su karɓa su ƙyale ka, mayunwata ne. Amma waɗannan Boko Haram, malam, bala'insu ya wuce da ake tsammani. Allah ya tsare mu daga sharrinsu. Allah ya mana katangar ƙarfe da su. Allah muke roƙo ya kawo ƙarshen su. Allah ya kawo ƙarshen Boko Haram. Allah ya kawo ƙarshen bandit. Mai mara musu baya, Allah ta'ala ya karya shi. Allah ya walakanta shi. Duk wanda yake da hannu wajen cutar da 'yan Najeriya, Allah ba mu san shi ba, kai ka san shi, Allah kai mana maganinsa. Ya jama'a, wani lokaci sai mun nuna mu ma da gaske muke yi. Lan yanfa'akumul firaru, ba dai mutuwa kuke gudu ba. Kullum ina shiga jirgin nan, abin da yake zuwa mun a rai, wannan jirgin ran da aka tashi za a iya attacking ɗinsa at any moment domin ba tsaro. Tunda za a je a tsaya a daji a ce wai ana canjin hanya, sai ku yi minti 15. Ni akwai radda ya lalace ciki, ina ciki da matata ɗaya da 'ya'ya. Tun wuraren 7:30 a wurin Jere, mun bar wurin 11:30 zuwa 12. Aka je Kaduna wuraren ƙarfe 1 da wani abu. Shin wanda bai da mota ya zai yi? Shi ma ba wani insecurity ba ne? Jirgin ya lalace muna cikin daji, sai da wanda ya zo Abuja ya zo sauke mutane wurin 9:30, 10, ya gama tsalle-tsallensa, sannan aka turo kai ya zo ya ja namu muka tafi. Ni da ni ya faru. A wannan wurin da muka zauna, duk da muna kusa da station, aƙalla mun samu awanni zaune a wannan wurin, me ba za a iya zuwa a yi ba. Sannan babu, ina da layi huɗu, ina aiki da MTN, ina aiki da Glo, ina aiki da Nine Mobile, ina duk ina yi, ba ɗaya mai service. Kakaf ba sa yi, kakaf ba sa yi. Haka muka fito muka zauna daga cikin jirgin, muka fito waje muka zaune. Wannan da ni ya faru, jirgin ya lalace da ni ya fi so biyar, amma wannan shine worst, mafi muni kenan. Damuwa ta shine ko da wani abu ya zo za a gudu, in ka gudu mata kafa, in ka gudu 'ya'yan kafa. Wannan ɗalibanmu da nake magana tana cikin waɗanda aka kama, ɗalibanmu ce cikin matan aure. Magana haihuwa ya kawo ta nan fa, ana tana gab da ta haihu. Magana haihuwa ya zo da ita. Mijinta har ya samu cikin waɗanda suka samu abin nan, tunda matar shiga yanayi sai ya koma. Har muna ca ai gara kana a rage nauyi, ya riga ya koma. Shi ɗaya ya yi mamaki, wanda ake magana da shi wanda ya tsire ce muna tare da wani fa komawa yi, kuma ya koma saboda matar shi. To dole mu sani cewa gudun mutuwa bai tsiratar da kai daga mutuwa. Wannan matsalar a tsaya a fuskance ta shine hikima, ba a ta kauce mata ba. Shi yasa idan kun saurara akwai cikin huɗuba da na yi, akwai clip wanda na sake shi aka yi ta cece kuci cewa kowa inin makami kare kansa.
Za a zo a kama ka. Na ce in dai kama ni zai magance matsala, an daɗe ba a kama ni ba. Sai ga gwamna ya maimaita wannan magana, sai ga magana ana ta maimaita ta. Yanzu gwamna nawa ne ya fito ya ce kowa ya kare kanshi? Gwamna nawa ne? Kowa yi me? Ya kare kansa. Cewa ka kare kanka ma laifi ne? Kare kai shi ma laifi ne? Kai yanzu a ƙasar nan akwai wanda kai da zai kare ka? Ba akwai 'yan sanda a ciki ba? Ina gaya ma wani, mun yi sallar isha'i da magariba da isha'i a cikin tren din. Nake faɗa ma wani, wane eh, waɗannan 'yan sanda ba su iya kare mu an kawo hari. Ka kalla ka gani. Bindiga ta girme ni, ta tsufa, bindiga ta tsufa, ba a canja ba. Jama'a, wallahi ba abin dariya ba ne. Bindiga ta tsufa ta girme ni, ba a canja ba. Polis ɗin yunwa yake ji shi ma bai ƙoshi ba. Kuma sannan a sa mutum ɗaya, ya kamata duk zuwa ɗaya a canja mutum wanda zai zama cikin nishaɗi da shiri. Kuma inda za ka san wannan abin akwai rashin tsoron Allah a cikinsa. Lokacin da aka ce an daina tashi jirgin sama, ya daina tashi a Abuja, a koma Kaduna ana tashi. Ai kowa ya san an yi wannan. Wannan tren ɗin kafin ka same shi sai idan kai wane ne. Ana ganewa ai samun tiket ya zama wani abu. Ok, babu shi ko? Mota, jazakallah, mota nake so, mota. Akwai motocin da ake ba da sojoji. Jamil, barakallahu fikum. Kowa yana so shiga motan soja ba? Mota mai soja. Malam, a titin nan ne nake ganin soja da uniform ɗin da ni ban taɓa ganin irinsa ba. Soja da uniform ɗin da ni ban taɓa sanin wannan soja a ƙasar shi kuma wani iri ne a ƙasar nan. Malam, har aka yi aikin filin jirgi ba a kama kowa ba, ba a sace kowa ba, ba a kashe kowa ba, ba abin da ya faru har aka gama. Saboda 'ya'yan wasu mutane na wucewa. Ana gamawa aka ce to yanzu kun dawo cikin. Haka aka yi. Ya jama'a, wannan yanayi yana buƙatar mutane su yi tunani. Wani abin ba sai an faɗe ba, yana buƙatar mutane su yi tunani. Gudu ba shine mafita ba. Ya za a yi a samu difa'u? Yanzu in na san muna ƙauyuka misali, me zai sa mu je mu kama bacci gaba ɗaya? Aƙalla ko gudun za mu yi, mu samu wanda zai gaya mana an taho ku gudu. Ba yadda za ka bayani ya ce mashin da ya kai ƙwara 5 ya taho lokaci ɗaya ba a sani ba. Wannan bayanin ko kamun shi ba zan gamsu ba. Kar ma ka wahala. Mashin ƙwara 5, mashin ƙwara 5, kai ko mashin biyu suka zo suka wuce sai an san mashin sun wuce. Bare ƙauyuka inda babu yawan abun hawa. Amma a ce mashin sama da mashin 200, 300 duk ba a gansu ba. Kaga wannan ya koma mai wani abu daban. Waɗanda suke ganin wannan hanya ce ta sana'a, business ne, wallahi su sani idan abin ya cinye mu ba zai bakku ba. Eh? Ko nawa ka tara, kai ma za ka yi ritaya ka dawo cikin waɗannan mutanen. Za ka yi ritaya, wata rana za a waye gari baka cikin wannan kakin, fawon nan za ta bar hannunka. Idan mukamin siyasa kake riƙe da shi kana da security, akwai rana za ka waye gari ba kowa tare da kai. In ka shirya abin kirki za ka ga abin kirki, idan baka shirya abin kirki ba jikinka zai gaya maka. Amma dole a san menene za a yi. Jama'a, ko zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa yi cewa wai al'umma waɗanda suke sojoji kaɗai su za su kare jama'a ba. A'a, kowa a faɗake ki, kowa yana nan a faɗake. Wannan aya da Allah ya ce kullan yanfa'akum firaru, ai jerin magana ne. Fara tun daga ya ayyuhal ladzina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum id ja'atkum junudun.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنودا إذ جاءتكم
Junud.
جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله عزيزا حكيما.
Wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira.
وكان الله بما تعملون بصيرا.
Id ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum.
إذ جاءوكم من
Wa iz zagatil absar
وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
hunalika butuliyal mu'minuna
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla yathrib la
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم المؤمنون يقول
wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana.
ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة. يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة.
Me manufarsu?
إن يريدون إلا فرارا.
Walau dukhilat alaihim min aqtariha
ولو دخلت عليهم ثم
walau dukhilat alaihim min aqtariha thumma su'il fitnata.
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Eh, la atauha. Malam barakallahu fik. Jama'a, waɗannan ayoyi duk wanda ya san yaƙin da aka yi ya san wannan rana hatta shi jagora Annabi Muhammad hankalinsa a tashe yake. Mun karanta da ku ko sallar la'asar bai yi ba a rana, sai da magariba ya ce sun shagaltar da mu daga sallah mafificiya saboda kowa hankalinsa a tashe yake. Wannan shi ake ce ma yaƙin taron dangi. Ƙabilun Larabawa sun yi ittifaki a kawo ƙarshen Annabi kawai da shi da jama'arsa, tun da Madina suke, a yi musu duka ɗaya a gama da su. Wannan shine tsarin da aka yi a lokacin da Annabi yake zama da ƙabilu ƙabilu nawa, ƙabilu waɗanda suke na ɓangaren mai suke Yahudawa. Annabi na zaune da su lafiya. Yan waje, Annabi na faɗa da yan waje, aka kawo mai labari cewa waɗanda kuke zama cikin gidan nan yanzu su ma sun juye maka, za su yaƙe ka ne. Yaƙi ta waje, yaƙi ta gida. To daga nan ne fa hankali ya tashi. Ko Allah da kansa ya ce wa balagatil qulubul halajira, zukata suka zo makogoro, sai kowa wata zunnuna billahi zununa, kowa na wa Allah zato, wani yana wa Allah zaton zai bamu nasara, wani yana zaton Allah zai gama da mu, kowa yana wa Allah irin zaton da yake so, da yake kowa da irin zuciyar shi kuma irin zaton da yake yi irin zuciyarsa. Hunalika batuliyal mu'minina wa zulzilu zilzalan shadida. Daga ƙarshe aka samu munafukai, sai wannan ya zo ya ce ya Rasulullah, wallahi na baro gidana ba tsaro ba kaza, ina so a bani izini zan je. Allah ta'ala ce suna ta baka uzuri suna sullewa, sun ga bala'i suna baka uzuri, munafukai suna sullewa. Allah ce in yuriduna illa firara, in yuriduna illa firara. Allah ce gudu suke, gudu ne. Sun ce gidansu babu tsaro, gidansu ba abinci, gidansu ba kaza, inna buyutana auratun. Allah ce ƙarya suke, wa ma hiya bi aura. Yadda suka faɗa ba haka gidan yake ba. In yuriduna illa firara, gudu suke so su yi. Shi yasa asalin dokar soja in ya gudu a yaƙi a kashe shi, ba gwamnati ta kawo, to a musulunci haka yake, domin gudun ka zai karya mutane gwiwa. Daga cikin manyan laifi guda bakwai wanda Allah bai kari bai yafe su in ka mutu da su, daga ciki manyan kaba'irai akwai at-tawalli yawmu zahf, gudu ranan zafi. Idan makiyi bai gudu ba, kai ma ba za ka gudu ba. Idan bai ji tsoron mutuwa ba, kai ma ba za ka ji tsoron ta ba. Jama'a muna gane wannan. Duk wannan ana kawo waɗannan ayoyin ne don a ƙarfafi gwiwar mu mu tsaya a yi faɗa. Shi yasa na bamu misali da garuruwan da ake zuwa a kewaye ba a shiga. Saboda waliyai ne su? A'a. Saboda imanin su? A'a. Saboda su ma suna da ruwan zafi. Idan ka watsa mai ya watsa maka, ko? Shikenan. Kenan wannan ne yaran. Jama'a ko kuna fahimta? Yanzu menene yaran? Shine wannan. An zo an kewaye wani gari, an zo garinmu, an kewaye waɗancan, malam an gane ba mu da amfani, mu aka rena, shi yasa aka zo garinmu. Me yasa aka baro garin wasu? Saboda an je sau ɗaya ba a ji daɗi ba, an je na biyu ba a ji daɗi ba. Ce wannan garin ai shegu ne. Ɗan ta'adda yake cewa wannan garin shegu ne.
Me yasa ya faɗa haka? Idan wannan ya zama haka, wannan ya zama haka, wannan ya zama haka, shin za a bari ko ba za a bari ba? Jama'a, muna gane magana? Gudu ba mafita ba ne. Don haka a zo a fuskanci matsalar ƙasa, a magance tare. Kuma kullum abin da muke faɗi, shirye muke mu ba da gudunmuwa da dai da ɗan sauranmu. Ko yaƙin za a muna iya tafiya tunda ai da sauranmu. Ƙwarai kuwa, ai kamawa take. Eh, in abu ya ɗauro sai a yi. Matsalolin da aka samu irin Kaduna da Filato, wani ba ruwan shi, amma da abin ya kama ba a yi shi ba, dole aka yi. Saboda me? Mutane sun taho da makamai, za su ƙona maku gidaje, za su kashe ku. Ya za ku yi? Dole kuma ku tashi tsaye, ya zama lalura, dole ku tashi. Ba zawa za ku yi a ce a gudu, a gudu, a je ina, a je daji. Bi isa ha'ula'i, ya zama tur da ku in dai gudu za ku yi. Ba mutane ba ne su. Allah ta'ala ya ce idan aka samu kafirai suka zo yaƙa, Allah ya ce bari a gaya muku sirri da ke hana ka ka gudu. Allah ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna.
إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون.
Menene bambanci? To kaji sirrin. Duk wanda ya zo gida ya kawo maka hari, ya zo da wani makami ko wani abu, Allah ya ce idan kuna jin zafin tsara, su ma suna jin zafin tsara. In kuna jin zafin suka, su ma suna jin zafi. In kuna jin zafin harbi, su ma suna jin zafi. Bambancin kuwa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Ku ko da an kashe ku ko an ji muku rauni, kuna fatan wani abu na aljanna a wurin Allah wanda su ba su fata. Duk wannan bai isa ya sa mutum ya take ba. Ba nan nake gaya muku matashin da radda ya shiga ɗakin amarya, ran nan banda suka zo garin su ba. Ran da ya shiga ɗakin amarya, ran nan mutanen nan suka duro gari. Aka shigo ɗaki, ya ba da amarya, ya ce a'a, ai amarya ta tana bayan, amarya ta ce ba. Ka ba da guri za a harbe ka, ka ba da guri ina. Aka ce za a yi lalata da matar. Gashi tsaye ce ba dai matar shi ba, sai dai idan ba ya da rai, amma yana da rai ba zai yiwu ba. Haka ya ci gaba da faɗa da su, Allah ya bashi nasara, mutum biyu ya kashe, shi ma aka kashe shi. Wannan ya ci kaɗa mala, wannan ya kai ɗa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Amma mutum ibada matarsa, eh, wani ma a ce ya cire mata kaya da kansa, sunan wani buhu wai shi solo. Allah ya gyara zukatanmu. Wallahi jama'a, sai mun yi da gaske. Eh, kuma kullum muna kira ga gwamnati, mu 'yan ƙasa muna shirye mu ba gwamnati goyon baya wajen faɗa da wanda suke ɓata gari. Ana ganewa ai. Mu mutanen gari masu son zaman lafiya muna shirye mu ba gwamnati goyon baya. Mu masu son ƙasanmu ne, ko da kuna zalunci, ko da kuna mugunta, duk abin da kuke bai hana mu ba ku goyon baya a samu nasara. Ba don ku muke ba, domin Allah muke yi. Ba don ku muke ba, domin rayukan jama'a muke yi. Idan ana neman wata gudunmuwa tamu a zo, za mu bayar. Amma a ci gaba a haka, yanzu wannan tsarin da ake tafiya a Najeriya, to babu alama da ke nuna za a kawo ƙarshen wannan banditry din. Babu wata alama da ke gwada za a kawo. Abin ma ƙara ƙazanta yake yi, ƙara ƙazanta yake yi. Shi yasa muka ce muna shirye mu ba da goyon baya, ko da ko na surutun nan ne. In shi kuma ba ku so, to shikenan, ku ce ba ku so. A to, ko da dai wannan surutun ne. Wasa wasa fa, yau mutanen nan kwanan su kusan 26, e, ko da biyar, da biyar, don kwana 2 azumi ne ko da wasa a haka ya fi kwana 2. A kaga kwanakin da yawa sun ta sama kwana 30 yanzu kenan, tunda azumi ya kai 23, ai sun ta sama wata kenan. Eh, saboda Allah jama'a, wannan abin da muke ga, wato abin baya mana daɗi ne. Shi yasa in aka zo kullum da ai magana yanzu da an tashi, me zai sa in yaƙi ɗan sandan Najeriya bayan aikin kare ni yake yi? Me zai sa in yaƙi sojan Najeriya? Kenan ni ina tare da hukumar ƙasata ne wajen faɗa da 'yan ta'adda. To amma ita hukumar ba ta so ta haɗa kai da jama'a.
Kuma dole sai an haɗa kai da wa? Da jama'a. Shi yasa wasu ƙasashe suke da tsari, tun a secondary school ake ba yara training, saboda in abubuwa suka kace me a zo a ɗebe su. Ƙasashen da suke da hangen nesa. Duk da kuma menene, in an bi ta ɓarawo to mabi sahu. Akwai laifin gwamnati wajen ƙyala matasa ba aiki. Wannan matsala, akwai laifin gwamnati wajen ƙyala matasa ba aiki. Talauci bala'i ne. A hungry man is an angry man. An gane ai? Wallahi wani yana iya cewa a ƙona ƙasa. Ba in kana bin social media, wani zai zo ce a ƙona Najeriya kowa ya huta, a ƙona Najeriya kowa ya huta. Yanzu wannan tunanin shi ya burkutu. Wanda ya ce a ƙona Najeriya kowa ya huta, don Allah idan aka ɗauki ₦500,000 aka bashi, me ba zai ba? Eh, idan ɗan ta'adda na iya biyan sojan haya 500,000, gwamnati fa? Eh, wai ana so a taimaki matasa amma ba a san inda suke ba. Eh, a'a, ba a gano inda suke ba. Ana so a taimaki manoma, ba a san inda suke ba. Ana so a taimaki ka, duk haka ake karewa. Sai kawai wani ya saka suit ya je ya tsaya a gonar wani, bai ma san mai gona bai ɗau hoto ya kai a bashi kuɗi. Malam, in manoman ake so a taimaka da gaske, nemo manoman ba wahala ba ne, ba da gaske ake ba. Idan matasan ake so a taimaka, an san secondary schools, an sani secondary schools na gwamnati, an san higher institutions na gwamnati, waɗanda suke da matsala kaza kaza an sani. Duk mutumin da ake so a gano shi don a taimake shi, za a yi kai gare shi, kamar yadda in ana buƙatar arresting ko wani kaza za a iya kama shi. Mu ga kanmu gaskiya. A wannan garin ne na yi khutuba a tasayyisu bi dima'i shu'ubi, siyasantar da jinin mutane. Ba a siyasa da jinin mutane. Duk abin da za ku yi na siyasa, ku yi, ku zagi juna, ku yi wa juna sharri, amma in ya zo jinin mutane, ku guji jinin mutane. Ba a wasa. Allah bai san zubar da jini. In ana zubar da jini, ana shiga bala'i. Zubar da jini bala'i ne. Yanzu kawai don buƙata ta ta siyasa sai in creating crisis, saboda buƙata ta ta siyasa sai in creating insecurity, saboda ba ni nake fawa ba. Haka ake yi. Turawa da suka koya muku demokaradiyya, kun ga alamun mahaukata ne haka? Akwai baturen da ke zuwa cinna gidan su wuta saboda siyasa? Saboda Allah, ba a yi siyasa ba, an kada Trump ko ba kada shi ba? Bai koma gefe ya zauna ba? Kai ma in an kada ka, ba koma gefe ka zauna? Sai dole ka haddasa fitina. Ƙasa tana ƙonewa ana gani, yara ga su nan, 'yan bola, 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza. Ina jin wani yana bayani ko taɓuwa ne ko ni ba sai aka ba. Wai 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 almajirai su ne matsalar ƙasar nan. Almajirai masu bara da kwano su ne matsalar ƙasar nan. Wannan almajirai, duk wani crime almajirai suke yi. Malam, muna magana akan bara da illolin barace-barace, wannan gaskiya ne. Almajirai ba su ne matsalar ƙasar nan ba, ba almajirai ba ne matsalar Najeriya. Kai, almajirai dalilin su ma ake zama lafiya ta fuskar addu'a da suke da karatun Ƙur'ani. Almajirai, addu'a da suke da karatun Ƙur'ani, Allah ke kawo mana zaman lafiya. Amma mu abin da kullum muke faɗi shine Allah ya ba mu ikon da za a daina bara. Idan Allah ya ba mu masu arzikin da suka ɗau nauyin almajiran nan suna karatun Ƙur'ani, suna abin nan, yafi. Idan ba a samu haka nan ba, gwamnati da ma ba yi za ta yi ba, sai ƙarya. To in masu arziki ma ba su yi ba, shikenan, uwayen yaran su ɗau nauyin 'ya'yansu. Amma a siffanta almajirai cewa su ne matsala, wato matsalar ƙasa, almajirai ne matsalar ƙasa, su almajirai suke crimes, almajirai yanzu duk wannan kashe-kashen da ake almajirai suke yi. A ji tsoron Allah. Duk wannan kashe-kashen almajirai suke, dan dai an rena almajirai. Wai almajirai su ne suke kawo matsala a Najeriya. Mutum ya ji tsoron Allah, ya sani zai maimaita wannan magana gaban Allah. Almajirai ba su ne matsala ba, ku da kuka sace kuɗin almajirai ku ne matsala. Haƙƙin almajiran nan da kun ba su, da ba su samu kansu cikin yunwa ba, da ba su samu kansu cikin talauci ba, da ba su samu kansu a haka ba. Idan ma tone tonen kuke so a yi, haƙƙin almajiran na hannunku. Ku da kuke shawa almajirai ne matsala, ku ne matsala, ba almajirai ba. Ba ma goyon bayan bara, kuma kullum muna da mutum ya taɓa almajirai ran ɓaci yake.
Tunda mu almajiran ne. Yawwa, ni nan mai magana almajiri ne. Yawwa, ni dai almajiri ne. Yawwa, kuma kullum abin da nake faɗi shine akwai kurakurai a tsarin almajiranci, musamman mun ƙi tafiya da zamani, ɓangaren gwanaye da sauran waɗanda suke da tsangayu, mun ƙi mu tafi da zamani, mu yi gyare-gyare. Wannan shine kuskuren mu. Amma a ce mu ɓangaren almajirai mu ne matsalar ƙasa, malam, kai ma ka san ƙarya kake yi. Kai ma ka san ƙarya kake yi. Almajirai ba su ne matsala ba, kai da ka sace kuɗin ƙasa kai ne matsala. Jama'a, ƙyale mutane da yunwa matsala ce. Mun faɗi wannan miraran wata kararan, mu gaya wa jama'a, mu gaya muku, ko za ku karɓa ko ba za ku karɓa ba. Fitina muke ciki a Najeriya, muna cikin wani hali a Najeriya. Najeriya nan ba mu da wata ƙasa, wallahi in ta narke mun je Ghana ba za a karɓe mu ba. Kai, Ghana ba su iya ɗaukan mu, Kamaru ba su iya ɗaukan mu. Mutum nawa ne a Kamaru? Mutum nawa ne a Nijar? Duk ba su wuce miliyan 20 ba. Mu ko miliyan 200, in muka tafi Nijar to ai masifa ta zo musu kenan. Ya za su yi da mu? Kai, abinda ake cewa babban goro sai magogin ƙarhe ko? To wannan shine fa mu haka muke fa. Mu fa Najeriya nan wata ajiya Allah ce a dai nan Afirka. In ma kana ganin in ƙasar nan ta narke zaka gudu wani wuri, ba inda zaka ka zauna ka ji daɗi kamar Najeriya. Mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya. Mutum ya rasa yadda zai wai yana so ya kala almajirai ƙarya, wai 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 almajirai. Mutumin da ke fama da kaya dukun dukun da kuɗin cizo da yunwa ta da mai, wai shine matsalar ka? Mutumin da ke cin tuwo miya daban tuwo daban shine matsalar ka? In dai banda ka rasa basira ta ƙwace maka, ka rasa yadda za ka yi. Almajiri da bai da rigar da zai sa ta kirki, abincin da zai ci na kirki ba ya da shi, yana neman yadda zai yi, wai kuma yanzu shine matsala. Ko da baka san mutum ba sai ka kulla mashari ba, ba buƙata haka. Ko baka san almajiri ba buƙata ka kulla almajirai sharri cewa su ne matsalar ƙasa. Mu faɗan mu ma ba da almajiran ba ne, da uwayensu ne, su ɗauki nauyin 'ya'yansu. Ko mun yi magana akan iyaye muke yi, su ɗau nauyin 'ya'yansu. Me laifin yaro? Shi ya ga kawai an kawo shi karatu ne. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka jama'a, wannan matsala da take Najeriya sai an tashi an fuskance ta. Maganinta shine jihadi. Kalmar jihadi shine a yaƙe su, a taya sojoji, a taya 'yan sanda, a taya gwamnati faɗa da bandit, a taya ta faɗa da 'yan ta'adda da sauran miyagu. Duk wanda ya tashi zai faɗa da gwamnati, kar a same ka cikin goya mai baya. Faɗa da gwamnati masifa ce. A musulunci ba a faɗa da gwamnati, ba a ɗaukan makami a faɗa da duk wanda ya ɗau makami ya faɗa da gwamnati mai ci a lokacinsa ya saba wa Annabi Muhammad, ya saba wa umarnin manzon Allah. Ba a faɗa da shugabanci, bai hana a gaya wa mutum gaskiya, a nuna mar, amma ba a faɗa da gwamnati. Duk wanda ya zo zai faɗa da gwamnati, masifa zai kawo muku, zai kawo muku masifa ne. Ka kalli Siriya da aka ce dole sai an kau da gwamnati, ƙasar bata dagargaje ba, kuma an kau da gwamnatin. To ba a kau da gwamnati da rigima. Musulunci wannan ya saba musulunci. Kuma kar ku yadda a ɗebi yaran ku a kai su titi suna jifan 'yan sanda, suna jifan sojoji, suna faɗa da gwamnati. Wannan ba daidai ne ba, kuma ba zai yiwu ba. Amma kuma at the same time, tunda gwamnatin nan ai 'yan uwanmu ne, kansila yayanka ne, ni kuma House of Reps dan wana ne, kai kuma naka dan uwan sanata ne, ashe 'yan uwanmu ne, daga cikin mu suka fita, ko ba haka ba? Tunda 'yan uwanmu ne, dole mu gaya musu, wane fa baka aiki, kwanar da ka tare ana shigowa ta nan baka aiki. Mu gaya mai shi yafi mu faɗa da shi. Amma ba za mu ɗau dutse muna jifa ce reps wane ne wanda yake reps ya zo unguwa, wai an ɗau dutse ana jifan shi. Wannan ba tarbiyya ba. Kar ka kuskura ɗanka ya shiga cikin wannan. Ko mun kuskuren shugaba, ba a ɗaukan makami a jefe shi ko a doke shi ko a yi faɗa da shi. Jama'a, muna gane wannan? Duk yadda kuskuren sa ya kai, sai idan ya yi kafirci, kafirci bayyananne, kuma ya hana a yi musulunci, to nan sai a yi faɗa da shi. Amma in ba haka ba a faɗa da gwamnati. So sai wani ya zo ya ce zai faɗa da gwamnati, kaga yanzu ya rusa mana me? Ya rusa ƙasa. Wai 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 hada gwamnan Kano, gwamnan Kaduna, gwamna ɗan Shi'a fa duk sun naɗa gwamnoni, duk sun naɗa gwamnoni. Rashin hankali ne. To shi gwamnan da yake kai zai sauka ne naka ya hau? Eh, i kashe kuɗinsa i kamfen i zama gwamna, sai i sauka naka ya hau dan yayi bakin rawani. Kaga akwai basira cikin wannan? Eh, dan kana da wasu yara 'yan ƙwaya, yara sun sha ƙwaya, Shi wancan yana ba kan shi, to shi ne shugaban ƙasa. Wane ne za ka suna zuga shi za su kai shi bila. To su kawo shi in yana son ya zo bila tsaya takara. Ya ko ba shi ne ba. Jama'a, mutane suna yin bala'i, za su janyo fitina, ana kallon su. Sai sun janyo mana fitina, daga baya mu rasa yadda za mu yi. Yanzu idan suka zo suna faɗa da gwamnati a daidai masallacin nan, dole mu rufe masallacin saboda bala'in tiyagas. Turar da yaƙi ya kai yaƙi, ba magana tiyagas ake ba, ba ma mai ake magana. Su harba a harba musu. Lokacin da Sheikh Jafar, Allah jikan Sheikh Jafar, ya ce tun wuta tana murhu a kashe ta, ƙasar nan fa akwai matsaloli, a kashe wuta tun tana murhu. Da ba a saurare shi ba fa, ya ce idan wutan nan ta baro murhun nan ta fito, tankokin ruwa ba za su kashe ta ba. Har yau an kai ƙarshe. Ittaqu firasatal mu'min, ku ji tsoron hangen nesa mumini, fa innahu yanzuru bi nurillahi. Ana magana cewa malaman ne jahilai, malaman addini, mutum ya haddace Qur'ani, ya san ma'anar shi, ya zama mufassirul asr, mai tafsiri na zamanin sa, ka ce kuma bai san maganin matsala ba, sai kai da kiki da baka iya kai kanka alamtar kai ba, kai ne ka san tsaro. Inda ban da rena malamai, an rena malamai. Wai da zaran mutum kawai ya zo da asuwaki yana goge bakinsa yana tsafta, sai ya ɗauka ba ƙauye ne shi dan ya goge baki da asuwaki. Irin waɗannan marasa mutuncin za su iya wa annabi izgili, domin annabi ne yake asuwaki. Ana gane wannan ai. Kana musulmi. Wallahi jama'a, yadda nake da baƙin cikin ƙasar nan nake kwana da shi nake tashi. Baƙin cikin ƙasar nan, wace irin ƙasa ce wannan da babu ranar da zaka buɗe rediyo baka ji an kashe mutane ba, kuma babu abin da za a yi ba, kuma abin da ake yi. Har a ce mutum jami'in soja ya yi soja ya bauta wa ƙasa shekara 30, shekara 35, a ce wai wasu 'yan iska sun tare shi sun kashe, ba a san ko su waye ba, kuma shi kenan. Wani malami mai wa'azi wasu sun bindige shi, ba a san ko su waye ba, kuma shi kenan. An samu sun yi hari wuri kaza, su ma kaza, ba a san ko su waye ba. Shin jama'a, haka za a ci gaba? Anya ba bai kamata a kira taro na masu hankali ba? In matsala ta lalace, ku kira masu hankalin cikin ku su zauna su duba abin nan su ga meye mafita. Yanzu na san waɗanda suke guduwa suna barin garinsu. Daga cikin abin da wannan ɗan uwa ke ce, yanzu akwai wani garin da kayan sa kulle yake, su je daji su kwana, gari ya waye su zo. A haka za a rayu? Akwai garuruwan da kayi noma ba za ka girbi ba sai ka biya wani katon banza kuɗi kafin ka girbi. Akwai haka a ƙasar nan ko babu? Wannan garin da ake haka ba gwamnoni ko akwai? Babu 'yan majalisa ko babu 'yan sanda ko babu? Duk akwai. Amma mutum ya yi noma, abincin da za a ci. Kai fa wa'annan 'yan ta'adda sun zo sun tadda gonan mutane sun kunna mata wuta. Ba a yi haka ba? Wanda yake ƙona abinci ba mahaukaci ba ne. Idan mutum ya haukace ba kama shi ake a ɗaure ba. Jama'a, wannan abin da muke gani, wannan abin da muke gani yana buƙatar addu'a. Kwana 10 ƙarshen nan mai ta addu'a, mai ta addu'a, mai ta addu'a. Amma fa a musulunci ba a dogaro da addu'a kaɗai. Kana addu'a kana aiki, kana addu'a kana aiki. Ba a dogaro da addu'a kaɗai. Ba mu ce addu'a kaɗai ba ta yi ba, a'a tana yi. Amma kuma tun da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya fita ya je fagen daga aka ji masa ciwo, nan muka karanta da ku, saboda ciwon da aka ji wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai iya tashi tsaye, sai Talha dan Ubaidullah shike goya Annabi a kafaɗa. In ya tafiya da shi, ya tafiya da shi, in ya ga arna sun musu ƙawanya sai ya aje Annabi, sai ya dawo ya faɗa da su, sai ya kifar da na kifarwa, ya sake koma ya ɗauki Annabi suna hawa sama. Talha dan Ubaidullahi ɗaya daga cikin 'yan aljanna tun a duniya. Ana ji mutane an ba su aljanna, ka zo ka kafa wani dan bakin rawani na rashin mutunci kana zagin wannan. Sadda yake wa Annabi hidima yana wahala da Annabi, kai an haifi babanka, kakanka ya zo duniya. In dai ban da rashin mutunci ƙasa babu kan gado. Jama'a, da wa za mu ji? Da iskancin 'yan Shi'a da zagin manyan masu daraja suna janyo mana bala'i. Duk wanda ke zagin masu daraja yana janyo mana bala'i. Zagin masu daraja janyo bala'i ne ga ƙasa. To wannan kuma shine aikin su ba dare ba rana. Su kuma 'yan Boko Haram su ma zo a san wai me kuke nema, za ku kafa shari'ar musulunci, kai nan musuluncin kake bi. Duk wanda ya ga Shekau ya san dan wiwi ne. Mutum zai ka dan wiwi kenan, dan ƙwaya. Me kake, me manufarka? Yanzu wannan bandit me kuke, wanda ya kona gona me yake nema? Wannan bakin cikin wallahi cikinsa muke kwana. Wannan gaba tana da ƙarfin da Insha Allahu na san wannan bayanin duk ya shigo cikin karatun, duk abin da ake so a sani gwargwado. Illa dai mu muna faɗin abu guda: babu wani mutum, musamman jami'in gwamnati, wanda muke jin zafinsa ko muke siyasar shi, amma dai ƙasanmu Najeriya mun san ba ƙasar shi bace. Yadda wasu suka yi mulki suka wuce, wanda yake yi yau shi ma zai wuce, kuma wani zai zo. Ita ƙasa kuma tana me? Tana nan. Kamar kujerar sarauta ce ko? Wani ya hau ya mutu, wani ya hau zai mutu, wani ya hau. Haka ne ko? Ƙasar tana nan. Mu ma damuwarmu shine ƙasarmu Najeriya, ƙasarmu Najeriya, makoman 'ya'yanmu, makoman matanmu. Muna so 'ya'yanmu da matanmu su rayu cikin karama, su rayu cikin mutunci, su rayu ba cikin tsoro ba. Wannan shi yasa abin yake damun mu. Jama'a, muna gane wannan, kuma muna kira ga hukuma ta tashi ta kare al'umma. Idan yawan sojoji ne babu, a ɗauki sojojin nan, ga yara zaune ba su da aikin yi. Idan 'yan sanda ne babu, a ɗauka. Na taɓa yin wannan magana, wani yake na ce za a iya rage albashin 'yan majalisa. Dan majalisa dai ba zai je daji ya yaƙi ba. Za a iya rage kuɗin da ake jibgawa 'yan majalisa, a ɗauki yara soja da 'yan sanda. Wayan an ɗauka babu kuɗin da za a biya su. Ya kamata mutum zai ya yi abu saboda Allah, ya sani zai koma ga Allah. Idan ba kuɗin da za a biya su, ɗan majalisa, nawa ake baka? Kaza ce, a raba biyu, a baka rabi. Kai in ta kama a soke majalisar, ko ba ta ƙasa za ta tafi. An yi mulkin da ba majalisa kuma ƙasar ta tafi. Rayukan jama'a ya fi zaman ka kai kaɗai. Matasan nan, duk wanda ya shekara 20 zuwa da 5, a ba shi kyakkyawan training, a shiga daji a nemo mutanen nan. Wallahi wata rana sai kaga ƙofar gidanka ka shimfiɗa, kana bacci, kana munshari, hankalinka kwanci. Za a iya yi, shi yasa muke faɗa za a iya, kuma muna shirye mu ba da gudunmuwa da izinin Allah. Kuma in dama ta samu, za mu ba da gudunmuwa. Allah ka ba mu mafita, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan kwana 10 na ƙarshen Ramadan, mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a da Hausa da Turanci da yaren da ka iya. Ya Allah, ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Ya Allah, ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Shugaban ƙasa, Allah ka bashi nasara. Mu ta roƙa mai Allah ka bashi nasara, ya ci nasara kan wannan abubuwan. Muna sa ran zuciyar shi ba ta san abin da ke faruwa. Haka muke zato, zaton mu kenan da shi, ba za mu masa mummunan zato ba. To muna roƙon Allah ya taimake shi, ya bashi ikon murƙushe matsala. Waɗanda suke taimakawa abin, Allah kai mana maganin su. Jama'a, kada mu gaji, mu ta yin wannan addu'a. Allah ka zaunar da mu lafiya. To subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.